Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Manuniya. Shirin Manuniya shiri ne da yake zuwa muku a wannan kafa mai albarka ta Salinga TV, wanda a wannan makon ni Abdulrashid Rabi'u Rigasa zan jagoranta. A yau a cikin shirin namu muna tare ne da baƙo wanda ya zo za mu tattauna akan illolin shaye-shaye da kuma yadda za a magance su da kuma su waye suke shaye-shaye. Baƙo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, da farko menene sunan baƙon?
Sunana Bashir Musa, wanda aka fi sani da Ɗan Baturiya.
To, Malam Bashir, barka dai.
Barkan.
Za mu tattauna ne akan illolin shaye-shaye, ka dai ji maudu'in namu. A wannan lokacin da muke ciki za ka ga matasa da mata, wani lokacin har da matan aure, suna fama da matsala na shaye-shaye, wanda za ka ga masu shekaru ƙanana ko a ce matasa su ma sun faɗa harkar shaye-shayen nan. Menene yake kawo shaye-shaye?
To, kafin mu shiga mene abubuwan da suke kawo shaye-shaye, ya kamata mu san ma menene shaye-shayen. Ita shaye-shaye shine gusar da hankali ko ƙwaƙwalwa ko kuma juyin yanayi ta hanyar shan wani abu ko shaƙar shi ko allura ko kuma abin da ake shaƙa ta hanci, wanda zai gusar ma da hankali, zai gusar ma da mutum hankali da tunani. Wannan shine ake kira da shaye-shaye.
To, kaman da menene da menene yake kawo shaye-shaye?
Akwai abubuwa da yawa da suke kawo shaye-shaye, amma duba da yanayin lokaci za mu ɗan taɓo kaɗan a ciki. Abubuwan da suke kawo shaye-shaye, shaye-shaye maza da mata gaba ɗaya suna yi, wanda har matan aure kamar yadda ka faɗa suna shaye-shaye, kuma kowa akwai abin da yasa yake kawo. Na farko akwai gwaji. Za ka ga mutum ya ce bari ya gwada. Ko akwai wani inda nake aiki, direban wurin ya ɗauko ni muna mota, sai ya kunna wiwi yana sha. Sai nake tambayan shi, na ce, "Kai yanzu baka jin kunya? Gashi kana da mata, ka yi aure, har matarka ta haihu, kuma kana shaye-shaye, kana shan wiwi." Ya ce min wallahi shi ma ɗin yana so ya daina. Na ce mai, "To me yasa ba ka daina ba?" Ya ce ya riga ya bi jikin shi, saboda daga gwaji ana ce mai idan mutum yana yayi gwaji to zai iya wannan.
Wasu kasan sun ce tana wai magance musu damuwa ne, wanda daga bisani kuma za su zo suna da na sani. Baya ga gwaji, sai kuma menene yake kawo shaye-shayen?
Abin da yake kawo shaye-shaye, akwai kuma yanayin aiki. Za a ga kamar musamman masu aikin ƙarfi, dan na taɓa ji wani yana cewa shi fa idan ya sha wiwi to ya fi ɗaukan ka abubuwa masu ƙarfi. Akwai abubuwa da suke, akwai yanayin aikin mutum, saboda ya gusar mai da hankali yanda mutum zai yi aiki. Akwai aikin ma da mutum zai yi ba tare ma da ya san ya yi ba.
Abin yana kawar musu da
Yana kawar musu da hankali, yana kawar musu da tunani.
To wani ɓangare ne suka fi yawan shaye-shayen? Duba da zaka ga yanzu shaye-shayen ba yara, ba manya, ba mata, babu maza.
To wannan ɓangaren za mu ce za mu duba da yanayin irin shaye-shayen da ake yi. Shaye-shaye, hanyar yin shaye-shaye suna da yawa. Akwai wata annoba da ta shigo ma al'umma yanzu, ko in ce ta kwana biyu, kamar wannan shisha da ake cewa. Kago wannan za mu ce mata ne suka fi amfani da shi.
Ita shisha.
Musamman wayanda suke da shekaru 18 zuwa 45. Ba matan aure ba, ba 'yan mata ba. Saboda suna ɗaukan shi kamar ba wani abu ba ne. Akwai mutane da suke ɗauka kamar shisha, wanda wasu suke ce mata hookah, kamar ba wata matsala ba ce. To a kuma duba da yanayin kimiyya, ita shisha ma ta fi taba illa. Saboda akwai wasu ƙwayoyi a cikinta, su toxin, wanda yake shiga ta hunhun mutum. Idan ya shiga hunhu, ita hunhu mun sani abu ne da yake da shi ne nan yake tara numfashin mutum wajen fita, wajen fitar da numfashi ko kuma wurin shigar da numfashi. Jini kuma yana zuciya. Sai idan jini ya shiga cikin huhu, sai ya fito da wannan numfashin na mutum, sai ya watsa shi zuwa jikin shi gaba ɗaya a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To idan mutum yana shan wannan shishan nan, wannan hayaƙin yana zuwa cikin huhun shi ya tsaya. To idan kuma jinin ya yi pumping numfashin mutum, sai wannan hayaƙin ya bi, sai ya je har ƙwaƙwalwar mutum. Sannan kuma yana kawo kansa shi wannan shisha ɗin. To a binciken da na yi, shisha ya ma fi taba illa gaskiya. To sai kuma sai mu duba taba. Ita taba mun sani kaurinta, kaurin hayaƙinta bai kai na shisha ba. Ita ba ta da illa sosai kamar yadda shisha take da shi. Shi kuma taba yana ɓata hanta ne.
Saboda idan mutum ya cika yawan shan taba, za ka ga wurin tari ma za ga baya fitarwa saboda ya narka mai hanta.
Wannan akwai yanayin da za ka ga mutane suna shan kayan mayen sosai. Wani a unguwa za ka ga ake siyarwa, wasu a shaguna. Yanzu hatta masu shagon provision za ka ga suna sai da irin wannan kayan mayen. Ya za a kawar da irin sai da wannan, tunda ka ga in ba a samu kayan mayen ba, ba za a ringa sha ba?
Eh to, shi yasa aka ce idan za ka duba, ba wai idan za ka yi aure, ba wai ka duba iya tarbiyyar matar ba, inda ma za ka aje ta. Tarbiyyar yara har da location shi ma ɗin yana taimakawa wajen ba yara tarbiyya.
Ba ka ganin yaran suna zuwa wani unguwan ne, wasu a kan hanyar zuwa makaranta, wasu ma a makarantar suke haɗuwa da gurɓatattun abokan?
To wannan za mu kira, in dai wannan ne, za mu kira ne ga mahukunta masu yaƙi da miyagun ƙwayoyi, National Drug Law Enforcement Agency, da hukumomi da kuma 'yan unguwa, wayannan ɗin unguwa, shugabannin unguwa, su sa hankali, su mai da hankali sosai ga yaransu da kuma 'yan sa kai, saboda a magance yaɗuwar shaye-shaye a cikin al'umma.
To Malam Bashir, duba da yadda aka fi samun masu shaye-shaye a cikin matasa, menene yasa aka fi samun matasa da shaye-shaye?
Eh to, na farko za mu ce akwai jahilci, saboda idan muka taɓa fannin shaye-shaye ta addini, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan maye giya ne, kuma dukkan giya haramun ne. To ka gani akwai ƙarancin ilimi. Wanda ya san wannan, ba kowa ba ne zai je ya dinga yin shaye-shaye. Sannan kuma Allah ya ce a Suratul Baqara, Allah ya ce aya ta 70, ya ce mun karrama mutane wanda mun ɗauko su daga kogo mun sa su a inuwa. To ka gani wannan mutum ya Allah ya karrama ka, ya kamata ka karrama kanka. Amma wasu sai su dinga amfani da wannan. Akwai kuma wanda suke da ilimin, ba su da shi ba, amma son zuciya ne da son rai yake jefa su cikin wannan halin na shaye-shaye.
Yanzu wani kira za ka yi da 'yan mata da matasa da kuma yara da tsofaffi? Wani lokacin za ka ga suna shaye-shaye. Wani kira za ka yi da su akan su daina wannan harka ta shaye-shaye?
To kiran da zan yi shine su ji tsoron Allah, su dubi rayuwar al'umma, su dubi rayuwar 'ya'yansu da jikokinsu, saboda shaida mai kyau shi ma ɗin wani abu ne. Za ga ko don ma saboda 'ya'yanka, za ka ga wani ya fito ma ana kyaran shi, ana cewa baban shi tsoho ne amma kuma yana shaye-shaye, ko kuma a'a, kalli wannan yaron yana shaye-shaye, ya ɓata future career shi, ya ɓata goben shi, sannan kuma yana so ya ɓata al'umma. Saboda an ce wake ɗaya shi ke ɓata gari. To su ji tsoron Allah, su dubi halin da yaransu za su shiga, su dubi halin da za su shiga, su dubi lafiyarsu, sannan kuma su dube shi ta fannin addini.
To baya ga kira, muna godiya Malam Bashir. To jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin shugaba kuma jagora na wannan kafa mai albarka, Salisu Umar Salinga, godiya ta musamman ga abokan aikina da suka jajirce wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Ni Abdulrashid Rabi'u Rigasa nake cewa mu ci gaba da kasancewa da Salinga TV. Muna like, muna subscribing da sharing. Mun gode.